A yau ɗin nan ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ke shugabantar ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka kenan, zai tashi daga birnin Abuja zuwa Accra na ƙasar Ghana domin halartar taron koli na tsakiyar shekara na ƙungiyar tarayyar Afirka, AU. Shugaban Najeriya, a matsayin sa na shugaban ƙungiyar ECOWAS da shugabannin ƙasashe da gwamnatoci, zai gabatar da jawabi a taron kan matsayin haɗewar yankin a sassa daban-daban na Afirka, inda kuma zai bayyana nasarori da ƙalubalen da aka fuskanta a yammacin Afirka tun bayan taron ƙarshe a Nairobi na ƙasar Kenya a shekara na 2023. Kamar yadda aka sha kanin labaran duniya, babbar jami'a da ke yaƙi da kuma dafawa ƙasashe a fannin da ya shafi cututtuka da ke yaɗuwa ta sanar da shirinta, wato Sania Nishtar, ta sanar da shirinta na taimakawa Najeriya da alluran rigakafin cutar kwalara wanda zai taimaka wajen yaƙi da annobar da ke ci gaba da yaɗuwa. Uwargida Nishtar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X a ranar Alhamis. Ta ce nan ba da daɗewa ba alluran rigakafin cutar kwalara da kamfanin Gavi ke shigowa Najeriya zai taimaka wajen yakar wannan cuta, kuma zai mara wa ƙoƙarin gwamnatin na daƙile da kuma kare masu kamuwa da cutar a cikin lokaci. Hukumar kare hakokin masu amfani da shafukan sadarwa a Najeriya ta ci tarar dalar miliyan 220, kimanin naira biliyan 330, shafukan da suka hada da Meta, WhatsApp da Instagram bisa zargin cin zarafin bayanai na masu amfani da su a Najeriya. A cewar sanarwar daga shugabar Adamu Abdullahi wanda ya fitar kuma ɗauke da sanya hannunsa, hukumar na ta gudanar da bincike kan ayyukan Meta tsakanin watan Mayu na shekarar 2021 zuwa Disamba shekarar 2023. Ya ce shafin na Meta ya baiwa hukumar haɗin kai yayin wannan bincike, kuma Meta ya ba da wasu bayanai ko shaidar waɗanda a ɓangare guda suke amsa bukatun da samaci. Mawaƙi ɗan ƙasar Mali Tumani Diabate, wanda aka yi wa lakabin sarkin gitan nan ta zamani wato kora, wani ɗaya daga cikin kayayyakin kiɗa a Afirka, ya rasu ranar Juma'a jiya kenan a Bamako, yana mai shekaru 58 a duniya. A labaranmu na Afirka ko ƙetare kenan, kotu Afirka ta Kudu, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ta umarci hukumar kula da makamai ta ƙasar a jiya Juma'a da dakatar da duba da kuma duba da dakatar da duba takardu ko izinin fitar da makamai wanda ake sayarwa Myanmar. Kotun ta buƙaci hukumomi su dakatar da duk wata hulɗa ta ciniki na makamai da majalisar sojin ƙasar wacce ke mulki, wadda kuma ake zargi da juyin mulki da ma aikata laifukan yaƙi kenan da kuma cin zarafin bil'adama, kamar yadda wasu ƙungiyoyi na duniya suke kallon hukumomin na Myanmar. Babbar kotun Pretoria ta yanke hukuncin ne biyo bayan buƙatar da ƙungiyar kare hakkin bil'adam ta SLC ta gabatar a shekarar 2002, wadda ƙungiyar lauyoyin kare hakkin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta, ta wakilta. Hukumomin Namibia a jiya sun sanar da kin amincewa da tsawaita takardar shige da fice da aka sani da biza ga wani sarkin Uganda wanda ya je ƙasar domin karɓar magani. Matakin na Namibia na zuwa ne bayan da aka yi ta yaɗa jita-jitar cewa an sace wannan basarake ne, lamarin da ya haifar da fargaba na yiwuwar afka ma'aikatan hukumar diplomasiyyar Namibia kenan da ke ƙasashe da kuma jefa rayuwarsu cikin haɗari. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto a jiya Juma'a ya sanar da naɗa wasu ministoci 11 waɗanda ya kamata su kafa su taimaka masa wajen tafiyar da shugabancin wannan ƙasa, 'yan kwanaki bayan da sanar da rusa majalisar ministocinsa, al'amarin da ya biyo bayan zanga-zanga da ta yi sanadin mutuwar mutane a wannan ƙasa. Yana mai cewa ya fara tsarin kafa sabuwar gwamnati, faɗaɗa gwamnatin don taimaka masa da kuma jagoranci ta ɓangaren jagoranci domin aiwatar da sauye-sauyen gaugawa kamar yadda jama'a suka buƙaci a yi a wannan ƙasa ta Kenya. Shugaban Tunusiya Kais Saied, wanda ke kan karagar mulki tun shekara ta 2019 da kuma ke fuskantar zarge-zarge na keta hakokin bil.